Ga damben nan dai ana doka tsakanin ɗan gudun hijira daga ɓangaren arewa da ƙaramin shagon yalan Sikido daga ɓangaren kudu. Wanda ake dokawa a yau ranar Alhamis 19 ga watan 5 shekara ta 2022.
Shagon ɗaya ɗan yalo su kido. Shagon ɗaya yalo. Kai! Kai! Kai, ya waɗi. Ga shi ne ya toba fito ba. Ya waɗi. Kano! Ya waɗi. Yau sai ta ƙare. Ina kaka? Ko can ya bi ka yana buga community. Aha! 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 Ƙara ta ne. Ka haɗa ƙarami. Ƙara mai yawa wallahi. Ga shi ne ya toba. Da gudun hijira ne ya gudu. Mutum cikin da ake. Cikin da ake. Wa ana ne. Ko ku ko ne inda ba fitowa. Mun kashe da gona ba ba ɗan kanawa ya ko kashe. Mun ga kashe na ga ɗan Bello. Mun ga kashe ba ba ɗan sanda. Ali ɗan shago ya faɗi. Mun wa wani na je. Dodo! Wa na faɗa ma na kawo ƙarfi na
To ga damben nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin ɗan gudun hijira daga ɓangaren arewa da shi da shagon yalan autan Skido daga ɓangaren kudu. Wanda ake dokawa a yau ranar Alhamis 19 ga watan 5 shekara ta 2022. Allah ba mai rabo sa'a.
Gwajen ga kuɗi, ga Umar nan ga Alhaji na wani na gode. Faɗa ma Nura kuɗi da kuɗi fage gwangwan. Ga ce ya ma Ahmadu Aladan Warriors. Ina Jamilu Kulhi, ƙungiyar ɗaukaka al'adun gargajiya. Idan na ta yi Katsina Mambe, na ala na ma akwai mutanen na abu mai turu. Wanda ka huta da gudun hijira, la ilaha illallah. Tsaron da hawa zama. La gaba da na ɗan daba tunayi.
To ga damben nan dai na jihar Katsina an taka tsakanin Shagon Inda daga ɓangaren arewa da Audun Tunga daga ɓangaren Gurmaɗa.
Bature.
Wanda ake dokawa a yau ranar Alhamis 19 ga watan 5 shekara
Wannan dangan akwai wahala ciki ne ɗan kallo.
Wanda ni Ahmad Aliyu nake kawo muku ita kai tsaye daga nan gidan damben Tambuwal na jihar Katsina.
Tun gane ba tsoron dambe.
To ga damben nan dai, la ilaha illallah, ga damben nan.
To, Audun Tunga, Ushu, ga Audun Tunga ga Ushu ga da ci kuma kwado. Yawa. To ba.
Ga damben nan dai na jihar Katsina an taka tsakanin shagon yalan ɗan daga ɓangaren Gurmaɗa da Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu, wanda ake dokawa a yau ranar Alhamis 19 ga watan 5 shekara ta 2022. La ilaha. Ga damben nan dai an dawo turmi na biyu tsakanin.